Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a dai duka jam'iyyar ta PDP, Alhaji Atiku Abubakar. Da ya na cewa kamata ya yi a maida mulkin Najeriya ya zama kama-kama, idan 'yan kudu sun kama sun yi shekara 6 su baiwa 'yan arewa su yi shekara 6. Wannan shi ma batu ne da za mu kalle shi. Amma Profesa, a ɗan taƙaice mu kalli ɗan tarihin samun mulkin kai a Najeriya.
To, mulkin kai dai da muka samu, sanin kowa ne, yanzu yau shekara 64. Kafin wannan akwai an yi mulki Najeriya a ƙasar Birtaniya ta mana mulkin mallaka. To ba kuma haka kawai ta zo ta yi ba, kafin su zo ma nan akwai mu da dauloli da jama'a daban-daban. A lokacin da su Turawa suka shigo, an yi fama, an yi basasa, an yi yaƙi dai sosai a gurare daban-daban inda suka iya cin wannan dauloli daban-daban. To a 1914, bayan sun ci wa'annan guraren tsakanin 1990 zuwa da zuwa alif tara daidai kai zuwa 1903, to kuma sun zauna akwai bambanci, suna kudanci da arewacin Najeriya. To a 1914 shi ne sai suka haɗa wannan kudancin da arewaci, sai suka ƙirƙiri ƙasa suka sa mata suna Najeriya wacce muke da ita a yanzu. To daga wannan 1914 ɗin zuwa tsawon shekaru 56 suna mulkin mallaka da wa'annan gurare guda biyu da suka kira Najeriya. To a tsawon wannan shekaru 56 an samu 'yan Najeriya da suka ta gwagwarmaya. Da farko cewa suka yi suke yi a sa su cikin gudanar da Eh, to daga baya kuma sai musamman bayan yaƙin duniya na biyu, wanda wasu 'yan Najeriya sojojin da aka kai su sai suka ga Turawa a can suna yaƙar Hitler ne saboda suna cewa ba sa son, suna neman 'yancinsu, ba su yarda wani ya danne su ba.
sha'anin mulki.
To wannan sai ya ƙara wayar da kan 'yan Najeriya ke ganin a to idan su ma Turawan za su ƙi a mulke su, dan me su za su mulki wasu? Wannan ya ƙara azama ga 'yan Najeriya, suka dage da neman abu wanda daga ƙarshe dai aka ba mu mulkin kai 1960, wato ran 1 ga watan 10 1960. Kuma kafin Turawan su tafi sai suka ba da irin tsarin mulkinsu na parliamentary suka sa mana, suka bar mana da tsarin iliminsu da tsarin shari'arsu, duk dai tsare-tsare irin nasu suka bari. Kuma suka bar ƙasar cewa shugaban ƙasa, akwai shugaban gwamnati wanda shi ne prime minister, shi ne Tafawa Ɓalewa, kuma da shugaban ƙasa na jeka-na-yi-ka. A wannan lokaci sarauniyar Ingila ita ce shugaban ƙasar Najeriya. Sai bayan shekara 3 kuma ana ta abun nan dai, sai kuma Najeriya ta koma jamhuriya. Sannan Azikiwe da shi yake riƙon ƙwarya na sarauniyar Ingila, da kuma Azikiwe ya zama shugaban ƙasa na Najeriya. To wannan a shekarar 1963 kenan. To ba kuma aka ci gaba da wannan, bayan shekaru 6 aka samu juyin mulki wanda ya kai ga rigingimu, aka kai har da yaƙin basasa, aka dai zarce soja su zo a koma farar hula, sannan a dawo. Shi ne wannan tsawon shekaru 64. Har yanzu muna nan dai a matsayin ƙasa kuma mai fasalin tsarin tarayya da kuma tsarin shugaba mai cikakken iko.